Me ya faru na ga kin shigo haka ranki ɓaci? Waye ya zo gurin ki?
Anti Abdul ne.
Wani Abdul ɗin?
Abdul dai abokin yaya.
To me ya zo yi gurin ki?
Wai so na yake.
Shi Abdul ne ke son ki? Ke kuma wace ansa kika ba shi?
Ni yanzu ba na son sa, yaya ne ke biye masa, wai shi yayi shi ma dole sai na je na kula sa, ni kuma baya cikin matsarin irin mazan da nake so.
Kin biyo hanya mai kyau. Ban ga abin da zaki da Abdul ba. Duk mazan da ke duniyan nan. Ki dube ki, ki dube Abdul. Ke zuban Abdul ce? Ke ba zuban sa bace kwata-kwata.
Wai ni mai waya ya gani a jikinsa, ina laifin ma irinsa in samu kamar yaya.
Kamar yaya?
Eh mana, ina miki nufin mai irin aikinsa. Amma Abdul ina ni kallon sa ma nake kamar wani ɗan garuwa, ko da yaushe yaya maganar sa yake ma.
Okay. Eh, zan ni ko ni zan yi alfahari idan na ga kin samu mai irin aikin mijina. Zan yi alfahari, wanda ma ya fi shi ma zan yi alfahari. Amma me ya zaki ci da wanda bashi da aikin yi sai ya zo nan gidan sannan ake bashi?
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana ƙwalla sannadin so.
Salamu alaikum.
Abdul ya.
Lafiya lau wallahi.
Ya na ganka da sassafe haka?
Wallahi kuwa.
To Allah sa dai lafiya.
A lafiya lau.
Me yasa baka shiga ciki baka tsaya a waje haka?
Eh, abin da yasa ban shiga ciki ba saboda wallahi bana jin daɗi ne abin da Husna take min. Gaba ɗaya tana karyar min da zuciya. Su gwaran tsaya a nan ɗin.
Gaskiya kana da kariyar zuciya. Da ka daure. Ka daina karaya. Na ganka da sassafe lafiya?
Wallahi magana Abida ce ta kawo ni. Yarinyar nan ta same ni ta gaya min duk abin da ke faruwa. Wallahi tallahi ba laifinta ba ne. Sanadin so ne yasa ta afka duk halin da ta tsinci kanta a ciki. Dan girman Allah Dakta ka taimaka mata. Ka fitar da ita daga cikin wannan ƙangin da take ciki.
Ba irin wannan taimakon ba. Sanadin so ba kaddara ba ce irin wannan. Dalilin da yasa aka ce mai auratayya kenan saboda kar mu faɗa haɗari irin wa'innan. Hasali an killace mata ne saboda su kiyaye mutuncinsu. Ba ta da wani dalili ko hujja in dai har ba fyaɗe aka mata ba a ce ta ɗauki ciki. Laifi biyu kenan, ga ɗauka ga zubarwa. In samu guda ɗaya a ciki? Kai ma ka san ba aikina ba ne, ba kuma hanyata ba ne. Ba abin da za a iya bani wanda zan aikata babban zunubi irin wannan.
To ba matsala shikenan. Yauwa batun wannan business ɗin ya yiwu har na je wajen gayan maman tattauna na mai clearing ɗin kayan har ya tura min 500,000 ma.
To babu damuwa, abin da za a yi shine ka ɗauki 200,000 ka sa mana 300 a wancan account ɗin.
A'a, to ai na ga dama kayan 300,000 ne kuma riba ce 200,000, to kai ba za ka ci komai a ciki ba?
Kar ka damu, na san kana da buƙatar su. Lokaci na karatowa, ina so zan tafi ofis yanzu saboda ina da fashion da yawa.
Na gode sosai.
Ba damuwa.
Gaskiya kai ba aboki ba ne a gare ni, kai amini ne. Allah ya nuna min ranar da zan saka maka da irin wannan abubuwan alherin da kake mu.
Kar ka damu. Allah dai ba mu nasara.
Amin amin.
Bari in koma ciki.
Sanadin so ke taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsinduma, so ya zamo mini yau abin tsana.
Dr. Habib, kamar yadda na ma bayani a waya tun kafin na zo, na san cewa ka fahimci dai me nake nufi. Akwai wani attajiri mai kuɗi, hamshaƙin mai kuɗi da na haɗu da shi, yana da buƙatar jariri sabon haihuwa. To mun yi magana da shi, mun daddala magana akan zai ba da ₦10 miliyan. Kuma ka ga Dakta, muna da buƙatar kuɗi. Kai ba ka da kuɗi, ni ban da kuɗi. To kuma ka ga ga buƙata ta zo ta buƙata ta kuɗi, dole fa mu samu mu amince da maganar mutumin nan. Shi yasa na ce bari na zo na same ka mu yi magana baki da baki domin a samu mutumin nan a biya masa buƙata. Dan ya yi aure bai taɓa haihuwa ba ne kuma yana da buƙatar ɗa.
Ina tunanin tun kafin ka zo na fahimci abin da kake nufi. Wannan babban zunubi ne a ɗau ɗan wani aba wani. Saboda ni ban yi ma ƙasa ta alƙawarin aikata haka ba.
Na karanci aikina ne saboda in taimaki al'umma, in kuma yi aiki da gaskiya. Ta ya zan bari in shiga wuta dalilin sana'ata?
Kaga, dakta, ana magana kana magana ƙasa ƙasa ƙasa. Wai ita ƙasan nan ita ce ta ɗau nauyin karatunka? Ba iyayenka ba ne suka ɗauka? Ba kai kake taimakon iyayenka ba? Mutumin nan fa miliyan 10 zai ba da. Kada mu bari miliyan 10 nan ta wuce mu. Kuma jaririn nan da yake buƙata ba kawai babba ba ne, sabon haihuwa ne. Za mu iya in aka haife shi da ran shi sai mu bashi, sai mu ɗauko gawa sai mu bashi, sai mu ba wa mu ce nasu gawa ne, shi kuma wancan mun an san miliyan 10. Za ka je ka gaya ma wa'insu ne ko kuma za ka je ka gaya ma ƙasar ka ne a'a ka yi canjin jariri?
To amma kar ka manta dukkanin abin da za ka aikata a doron ƙasa kamar ka aikata gaban Allah ne. Ran tashin alƙiyama gaban ka za a fito da komai ƙiri-ƙiri. A Kabir, ba zan iya ba. Ku riƙe kuɗinku.
Dakta, ina so ka gane fa ita kanta ƙasar nan fa kuɗin take nema. To kuma mun gashi kuɗi yana bin mu kuma kana nuna cewa ba za ka ansa ba? Kaga, ka tura wai maganar ba kama a ƙasar ka alƙawari ba. Wannan harka ce, wannan aiki da kake fa kuɗi kake nema. So kake mu zauna talauci ya kashe mu?
To ya gara talauci ya kashe ka da irin wayannan kuɗaɗen. Saboda ba alkhairi ba ne.
Kai kake ganin ba alkhairi ba ne. Kuɗi shi in ya zo in dai buƙata za ta biya ka kashe, ka siya sutura ko kuma ka siyo wani abu da wanda zai amfane ka, ai ya biya buƙata. Ka tura wai maganar kuɗi ba alkhairi ba ne, miliyan 10 ta wuce ka ce ba alkhairi ba ce. Kawai magana mutumin nan tunda na amince mai kai ma ka amince mun kawai za a bashi ɗan nan.
A Kabir, kana ina?
Ga ni a zaune.
Ba zan yi ba.
Kash. Dakta.
Da Allah za ka iya tashi ka tafi.
Dakta, ina so ka dinga fahimtar me nake gaya ma.
Ya haƙuri, ka tashi ka tafi.
Zan tafi, amma ka tsaya ka yi nazari. Miliyan 10 ba 10,000 ba.
Yanzu da irin wannan abin zaki saka mai?
Ai ba abu ba ne mai muni a gurina har duranka. Hasali ma da kake ta wannan tsoratan shi ya riga ya tafi ɗakin shi. Wasu na ma yanzu so nake yi ta tashi daga falo ka samu damar da zaka tafi. Leta na san dole za mu haɗu da kai.
Yau dan Allah ki ƙoƙari ki dudduba in sun wuce in samu in tafi, ina cikin wani hali da.
Ni ba na fatan su wuce.
To a nan zan dawoma?
Yanzu No, ba za ka dawoma nan ba, ni yanzu haka ma ina can ina jira na. Ka jira ni in je in dawo.
To ba matsala.
Sannan ka da hutawa.
Yawa amarya ta. Ah, waya na ganki cikin damuwa ne. Ko har yanzu akwai sauran ciwon ne?
A'a, daman dai ɗan zazzaɓi ne da ciwon kai, amma dai alhamdulillah ya zo.
To idan bai sauka ba bari in ɗauko abin gwada ki ko?
A'a, a'a. Wallahi yayi yanzu ma so nake in je in kwanta dan bacci nake ji sosai a idona.
Sarkin bacci kullum bacci, wato idan na fita bacci kawai kike yi. Shi yasa sai in dawo a ce min ba a gyara gado ba, a gyara can ba, a gyara can ba ko?
Ina aiki. A'a, ba ina nufin haka ne. Kuma ba wai baccin ba ne ba. Kaga in ka fita ita ma ta fita babu fa mai kama min aikin gidan nan, ni kaɗai nake yin komai. To dole in na gama ɗan samu wuri in samu.
To amma laifin waye? Na yi in kawo yar aiki gidan nan kin ce ke kina kishi ba kya so a kawo miki. To namijin ma kin ki bari a kawo saboda kai.
Ba na so gaskiya, kwata-kwata ba na so. Kai ɗin ne ma da akwai da zan yi in hana ka ka fita. Da sai na hana ka.
To za ki iya hana ni ai. Kin ga dukkanin bukatun da muke samu sai su rabu.
Ko? Ba ma fata haka.
Ah, tafiya ce take so ta kama ni ko in ce ta kama ni. To amma saboda kewarki da nake yawan yi dan ko a ofis na zauna ke kaɗai nake tunani. Wasu ayyukan ban cika son samu ina yi ba. So amma kuma tafiya kusan ta zama dole. Duk da zan iya barinta saboda samun farin cikin gidan ban so in ganki cikin damuwa a kowane lokaci. Dan aƙalla tafiyar za ta ɗebe ni wajen wata 3. Course za mu ci.
Wata uku ne zai yi tsayi amma tafiyan ka ai ba wani abu ba ne ba.
Ai namiji ba a san shi da zaman gida ba.
Kada ki ce kin yadda in tafi.
Ai ni fatan alkhairi da duk maka bin dare ina maka sallah Allah ya ƙara buɗa maka hanyar samun ka. Ai ba zan hana ka tafiya ba. Kawai kewanka ne sosai zan yi a zuciyata.
Gaskiya ne. Na sani, ni ma kuma zan yi kewarki sosai da da dama da tare za mu tafi. To amma saboda kewarki da nake yawan yi, dan ko a ofis na zauna ke kaɗai nake tunani. Wasu ayyukan ban cika son samu ina yi ba. So amma kuma tafiya kusan ta zama dole. Duk da zan iya barinta saboda samun farin cikin gidan ban so in ganki cikin damuwa a kowane lokaci. Dan aƙalla tafiyar za ta ebe ni wajen wata 3. Course za mu ci.
Wata 3 ne zai yi tsayi amma tafiyanka ai ba wani abu ba ne ba. Ai namiji ba a san shi da zaman gida ba.
Kada ki ce kin yadda in tafi.
Ai ni fatan alkhairi da duk maka bin dare ina maka sallah Allah ya ƙara buɗa maka hanyar samun ka. Ai ba zan hana ka tafiya ba. Kawai kewanka ne sosai zan yi a zuciyata.
Gaskiya ne. Na sani, ni ma kuma zan yi kewarki sosai da da dama da tare za mu tafi.
Sai dai in iske ka.
Ok, na tuna.
Me ka tuna?
Bari in je ɗaki a ko ta ajiya da na miki surprise saboda baki san inda take ba.
Ya za a ce ka dawo daga gurin aiki ban baka ka zauna ka huta ba kuma har kai ajiya ni ba za ka aike ni in je da kuma to me amfani na a gidan mu?
To a baki san inda take ba. Ki bari in je in ɗauko maki.
In ka faɗa min zan sani. Ni dai ka faɗa min.
Ki duba gefen durowa.
Eh.
Za ki ga wata farar leda. Abin da ke cikin
Shikenan ka zauna to.
Ina jiran ki.
To sai ka zauna.
To ki tafi mana.
To ka zauna mana.
To na zauna.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya.
Dakta, dakta.
Malam Kabir.
Kai, dakta.
Ya ƙoƙari al'amura.
Da ganin alamun ma kamar yanzu ka shigo ofis ɗin.
Shigowar kenan yanzu wallahi. Wallahi na biya ta wani guri na dan aiwatar da uzuri ne. Ka san yanayin aikin namu.
Haba, shi yasa na zo sakatariya take gaya min cewa shigo ka kai maki nan.
Wallahi ka san yanayin aikin namu. Mu bi can mu bi can ne, a neme ka can a neme ka can.
Ya za a yi?
Abubuwa sun yi yawa.
Aiki ne zo da haka. Ai na ga asibiti ya cika.
Kai, ai muna fama.
Da patient.
A rana ba mu samu marasa lafiya ba mu samu mutum 200.
Kai, 200?
Ƙwarai.
Sai ka ce kaji?
Wallahi abun da za mu samu wani taimako daga da za mu samu taimako daga gwamnatin ƙasar nan. Ai da babba a gina mana fiye da wannan.
Gaskiya ya kamata. Dakta,
Na'am.
matsala ce ta zo kuma cikin gida.
To,
Wannan matsala daga ni sai kai. Nake so don Allah a rufa mana asiri a taimake mu kuma.
so Allah ya rufa mana gaba ɗaya.
Ai ina tunanin ka san sista na Aisha.
Aisha, Aisha. Ki ai.
Eh, wadda ake ce ma Zishewa ɗin nan.
Eh zai shewa.
Eh.
Bare ai tun muna yara.
Eh.
Tun muna yara. Ai sunan akwai yawan shewa ne yarinyar shi yasa.
Eh, tana da shewa ai.
Bare.
To ka san tana zuwa nan makaranta, makarantar boko to an tashe su a nan hanyar to hanyar ba ta cika kyau ba dama.
Eh. Eh. Eh ba shakka hanyar nan ba ta da kyau.
Ba ta da kyau.
Ba ta da kyau.
Na sha mata faɗa amma ba ta ji. To kawai sai ta haɗu da wannan 'yan iska.
Subhanallah.
Wallahi nan suka danne ta suka mata fyaɗe.
Subhanallah.
To bata faɗa ba sai da abu fa ya kai ya kawo. To shine na zo don Allah don Annabi ka taimake mu yanda Allah ya taimake ka. 'Yan ƙwayoyin nan da kuke ba da na zub da ciki don Allah ka taimaka a ba yarinyar nan cikin ya zube.
Gaskiya ne, rufin asiri sai Allah.
Haka ne.
A wato za a taimaka kuma ba zai gagara ba.
Madalla.
Sannan insha Allah ba za a ji kunya ba. To amma sharaɗi guda biyu da ya kamata mu bi shine a ko dai a zo da report na 'yan sanda akan kes ɗin, ko kuma a yi haƙuri har Allah ya sauke ta.
Eh?
Zan yi ƙoƙari da magunguna zan ba da inda za ta ci gaba da renon yaron.
Ƙwarai an zo wajen. Ai kai in dai wajen ƙasa yi ma ƙasa hidima ne, ina tunanin babu daktan da ya kai ka. Ana yin magana kana magana ƙasa yi ma ƙasa hidima. Ita fa ƙasan nan fa na tabbatar da cewa ba ta san ma kana yi ba. Kaga magana gaskiya an fito ma da magana gaskiya. Ina hajiyar na maƙociyarmu. To ‘yarta ce ta samu ciki kuma ba ta so mahaifin yarinyar ya sani. Shi ne ta kira ni ta ce daga ni sai ita sai wanda zai zubar da cikin nan. Ta ba da naira miliyan 2 akan a zub da cikin. Ka ɗau miliyan 1 in ɗau miliyan 1. Shi kenan a zubar da cikin nan. Ba wani za mu gaya ba ko za a gaya ma wani ne kai.
Amma ai Allah ya riga mu sani kafin nan.
Ka ji ai, ka ji ai, ka ji.
Ba zan iya ba. Su riƙe kuɗinsu.
Kai. To me yasa baka zo a malami ba?
In haka kake ji komai aka yi magana aka ce Allah, ka sa Allah. Mun fa san da Allah, Allah kuma yana kallon mu. Amma Allah, Allahu ghafurur rahim ko?
Amma kuma sai ka aikata ta'asa da gangan?
Kashi. Kaga.
Kaga, da Allah ka yi haƙuri. Mu bar wannan magana. In akwai wata magana mai muhimmanci, mu ɗauka.
Kaga, kana ji, a yi 30-70, ni ka ban 30 ka ɗau 70. Ni miliyan 2 ce ban so ta wuce.
Idan da ba za ka ci ko sisi a ciki ba, abin iya miliyan 2 ba zan yi ba.
A'a, magana ba zan ci ko sisi ba, ni ko kalla kana ji ka ban 10% ma a ci, ka riƙe 90%.
Da Allah ka tafi. Ka yi haƙuri ka tafi.
Abin da zai ɗan ci kake ba wannan kai ya kake haka. Ka ɗau 90% ɗin ɗau 10%.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ni ne shaiɗan ɗin.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين.
To sai an jima. Bari na wuce ni. Sai an jima.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Mutane sai ka ce shaidanu? Wai me yasa mutane ba su da imani ne? Ba su da tausayi. Allah ya shirya. A bayar Allah lafiya?
Doctor, ina cikin matsala, ina cikin tashin hankali.
Sanadin so taɓan zuciya.
Ban gane abin da ke nufi ba. Me yake faruwa?
Doctor, sanadin so na faɗa cikin babban matsala. Doctor, yanzu haka ciki ne da ni na tsawon wata 3. Kuma wallahi idan iyayena suka sani ina cikin babban tashin hankali. Babana babban malami ne, wallahi suna iya kore na a gidansu. Don Allah doctor, ka taimaka min, ka cire min cikin nan.
Bayar Allah, ban gane abin da ke nufi ba. Kina nufi ki ce min ba ta hanyar aure aka samu wannan cikin ba?
Doctor, ba ta hanyar aure aka samu cikin nan ba.
Subhanallah.
Sanadin so ke taɓan zuciya. Wa za ya fidda
Abin ya bani tsoro baiwar Allah.
na tsinduma ya zamo yau abin
Kin aikata babban kuskure. Sannan kamar yadda kika nemi taimako a gurina, ni mai taimako ne, amma ba ta irin wannan hanyar ba. Saboda ba zan ɗau laifi mai girma a kaina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, ka taimaki rayuwana. Wallahi iyayena zan iya rabuwa da su akan cikin nan.
Kin san hukuncin zubar da ciki kuwa?
Wallahi doctor, ba da sona ba ne. Yaudara na yayi.
Hubi, wani ban san me yasa mutane da yawa suna cewa ba za ka aure ni ba ka yi ƙarami.
Baby na kenan. Kawai ki share mutane. Kawai ba za su ganni ni da ke ne baby. Ki da kin san irin son da nake miki baby na.
Ni na sani kuma ni ina da tabbacin za ka aure ni.
Baby, kin san saboda karatun da nake yi ne. Shi yasa ban turo ba, amma a yanzu haka in dai na gama karatun da nake yi, in Allah ya yarda zan turo iyayena.
Ai kuwa da ranar na fi kowa farin ciki.
Baby, kin san me? Tun yaushe ina ta miki magiyan ina cewa ki biyo ni inda nake, ki biyo ni ɗakina, kuma komai ya gagara, kina gani kaman ba haka ba.
Baby, ba za ka gane ba ne. Kai shaida ne, ka san ina son ka sosai ko? Duk abin da ka ce mun ina ƙoƙarin in ga na bi umarninka. So kawai dai yanayin gidanmu ne, muna da mugun tsaro a gidanmu. Wallahi tallahi ni kaina ina son fita amma ba yanda zan yi saboda yanayin dokan da babanmu yake sa mana.
Haba baby, ina irin ƴar ƙaryar ku wanda kuke yi irin na mata ɗin nan. Ƴar ƙaryar nan idan kika yi ai ya wadatar. Ko irin ki ce za ki ɗan je gidan ƙawarki haka, wallahi ni ko 3 hours ne kawai ya isa kawai shi kenan.
To shikenan, ba matsala, zan jarraba. Mamana tana fahimta na, dama babana ne dai shi baya fahimta na sosai. Zan yi ƙoƙari in fahimtar da ita in samu yanda zan yi fita. Na san dai duk yanda baba ya zo za ta iya shawo min kansa.
Yes baby, kai shi yasa nake son ki baby.
Sanadin so ke taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsinduma to ya zamo mini yau abin tsana. Sanadin so, sanadin
Baby, ni wallahi tsoro nake ji.
Baby, tsoron me zaki ji kuma?
Wallahi tsoro nake ji kar in shiga wani abun ya zo ya faru.
Baby, ki yarda da ni mana. Me zan miki ne? Mun gama magana fa tun a waje, baby. Me zan miki, baby? Dan Allah baby, please ki bi ni mu je.
To shikenan, Mustapha, kamar alkawarin ba za ka cutar da ni ba.
Baby, me zan miki? Ba zan cutar da ke ba. Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki, ta yaya zan cutar da ke? Ki bi ni ciki, akwai sirrin da za mu yi tsakanina ni da ke. Please baby, mu je mana.
To mu je.
Je baby.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana ƙwalla sannadin so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka aikata min? Mustapha, me na maka za ka saka min da wannan abu?
Baby, ai wannan shine soyayya.
Mustapha, ka cuce ni. Ka cuce rayuwana. Tun kafin mu zo nan da kai, kamar alkawarin ba za ka cutar da ni ba. Ashe abin da yake zuciyarka kenan.
Baby, yanzu na ji na fara son ki. Tunda nake mu'amala da mata ban taɓa mu'amala da wadda ta kai ki ba. Gaskiya baby, ina son ki, I love you.
Dama Mustapha, mu'amala da mata kake. Ka cuce ni. Ka cuce rayuwana. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Sanadin so ki taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsinduma so ya zama.
Ban san laifin da na miki ba, ina ta kiran ki a waya kin ki ɗauka. Daman na san dole sai kin dawo, saboda zuma da na ɗanɗana miki na san ba za ta taɓa tafiya a banza ba. Mu shiga daga ciki kawai mu dasa daga inda muka tsaya.
Ka cuce ni. Ba zan taɓa yafe maka ba wallahi har abada. Yanzu sanadiyyar abin da ya faru, ina ɗauke da ciki na tsawon wata 2.
Ciki, kina nufin nawa ne?
To in ba naka ba ne na wane ne?
Ni juya ne ma bana yi. Ki je ki nemi wanda ya miki ciki can.
Sanadin so ki taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni?